Eh, shi kawai duniya. To duniyar kuma in dai a Najeriya ne, me ka mora a duniya? Saboda Allah, in dai duniya kake so ka buga kuma a Najeriya kake, wace duniya ka buga? Ka faɗi inda yanzu za mu tashi a karatun nan ka sa mai a motarka ka tinkari wata jiha daga wata jiha hankalinka a kwance, ina ne? Babu. Ina ne? To a haka ba su so a yi maganan a abi Allah, a kaza kaza kaza, irin wannan a ransa bayi so, bayi so. Allah kuma gwanda ka sake jiki kawai ka bi shi. Wallahi malam, ka sake jiki ka bi Allah shine zaman ka lafiya. Wato dalilin da ya sa wa'azi na Alƙur'ani da sunna ya fi rinjaye akan maganar lahira, saboda can ne ake rayuwa na har abada. Nan sama-sama ne, nan sama-sama ne. Kamar yaro ne, idan aka tashi aka sa shi a makaranta, dokto sai kaga an yi engaging yaron. In an je a yi lesson, a yi kaza, a yi kaza. Ai rayuwar duniyan ba yawo anguwa ne rayuwar duniyan ba. To wannan ilimi da zai je ya nemo, an yadda shi zai taimake shi a rayuwa, sai ka samu duk lokacinsa an mamaye. In ya je ya yi karatu, an tashi a sake zama a yi lesson, wani ma a biyo shi gida ya yi lesson, in ya dawo ya tafi islamiyya ya je. Kun fahimci magana? Inda za a bar shi ya ta yawo a gari, ai bata lokacinsa zai yi. To saboda duniyar shekara 60 ne zuwa 70, haka Annabi ya ce, a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga shekara 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi kaɗan ne suke ƙetare haka. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan a ɗauki sunayenmu kowa da adireshinsa a ajiye, kaɗan ne da su haura shekara 70, ‘yan kaɗan ne. Duk sauran a wannan shekarun da su mutu. Kuma ka kalli rayuwarka da kyau, kai a ce ɗiba makanka, ƙara makanka, kana ganin shekara nawa da ka ƙara? Kai ƙara makanka tsakaninka da Allah, kai kana ganin nawa da ka ƙara? Ka ƙara makanka da kanka. So a wannan shekaru kuma baka tsaya kayi addini ba, a wannan shekaru baka tsaya kayi abin da ya dace ba, ai ka zalunci kanka, ai ka zalunci kanka.